Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zaman da ya gabata muna ta karatu akan mudaf da mudafun ilai. Mun shiga ɓangaren tamarin muna ta yi, to insha Allah a wannan zaman ma za mu ci gaba. Sai dai kafin mu ci gaba ina son mu tuna ad-dama'ir al-munfasila. Dama akwai ad-dama'ir al-muttasila, su ne attached pronouns, akwai kuma ad-dama'ir al-munfasila, su ne detached pronouns. In na ce ad-dama'ir al-munfasila, wakilan suna ne masu zuwa a ware da kalma, kuma su 14 ne, kuma gaba ɗayansu mabani ne, ma'ana sun gina akan wasalin da ya zuwa ƙarshe a cikinsu. So shine ad-dama'ir al-munfasila, su 14 ne kamar haka: huwa, huma, hum, he is a boy; hiya, huma, hunna, she is a girl; anta, antuma, antum, you are a boy; anti, antuma, antunna, you are a girl; ana, I; nahnu, we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu, ana, nahnu, ana, nahnu. To a zaman da ya gabata mun yi mudafun ilal ma'rifa kuma mun yi mudafun ilal nakira. Za ka iya tuna menene mudafun ilal ma'rifa ko menene mudafun ilal nakira? Na'am, to abin da ake kira da mudafun ilal ma'rifa shine a lokacin da aka samu mudaf sai mudafun ilaihi ɗin shi ya ɗau alif da lam. To wannan mudaf ɗin ya kasance mudafun ilal ma'rifa. Ma'ana mudafun ne wanda mudafun ilaihi ɗin shi ya ɗau alif da lam. Kamar misali na ce maktabul mudarrisi. Za mu ga al mudarris a nan ya ɗau alif da lam. Don haka sai ya koma the teacher, ma'ana an san malamin. So ma'ana shi wanda ya mallaka shi mudafun ilaihi ɗin an san sa. Don haka mudaf duk da ba ɗaukan alif da lam, amma zai ɗau hukuncin alif da lam. Saboda an san malamin, aka ce teburin malamin, an san malamin, don haka teburin ma an san sa. So shine mudafun ilal ma'rifa. An san wanda ya mallaki abin da ake magana a kansa, don haka shi ma abin da ake magana a kansa an san sa. Amma nan in na ce maktabu mudarrisin, za mu ga nan mudarrisin na ce, mudafun ilai a nan sai ya zo da tanwini, ma'ana ba a san malamin ba, a teacher, a teacher's table, ba a san malamin ba, don haka shi ma teburin ba a san sa ba. So kenan za mu gane kenan idan mudaf ya zo sai mudafun ilai ɗin shi ya ɗau tanwini, ya ɗau tanwini, dan shi wannan mudaf ɗin zai a ce masa mudafun ne ilan nakira, ma'ana an jingina shi zuwa mudafun ilai wanda yake da tanwini. Nakira dama ita ce tanwini. So bambanci tsakanin mudafun ilal ma'rifa da mudafun ilal nakira shine mudafun ilal ma'rifa mudafun ilai zai ɗau alif da lam, shi kuma mudafun ilal nakira mudafun ilai zai ɗau tanwini. So maktabul mudarrisi, the teacher's table, an san malamin sai ce the teacher's table. So maktabul mudarrisi mudafun ilal ma'rifa, maktabu mudarrisin, a teacher's table, mudafun ilal nakira. Wannan shine abin da muka yi last zama da muka yi. So sai tamarin na uku, aka ce iqra waktub ma dabti awakhir al-kalimat, ka karanta ka rubuta tare da sanya wasali a ƙarshe-ƙarshen kalmomin nan masu zuwa. So abin da nake so a nan muka zo mu gane cewa za mu saka wa mudaf wasali, za mu sa wa mudafun ilayhi wasali shi ma. So in muka zo kan mudaf, shi wanda aka mallaka kenan, dama shi ne ke fara zuwa, za mu sa ma damma ne. Shi kuma mudafun ilayhi za mu sa masa kasara. Shi kenan ana son ka sani cewa mudaf yana ɗaukar damma, sai dai wasalinsa na iya canjawa gwargwadon buƙata kamar yadda za mu gani. Shi kuma mudafun ilai yana ɗaukar kasra ko kasratain, yana zuwa a halin kasancewarsa majrur. Shi kuma mudafun marfu'un bi damma. So in ka zo nan sai ka ce me kana son ka ce ƙofar makarantar, sai ka ce me babul madrasati, babul madrasati, ƙofar makarantar. Nan kuma kana son ka ce jakin mutumin, sai ka ce me himarur rajuli. Za ka iya cewa himarur rajula? Ba za ka iya ba, saboda me? Shi mudafun ilai a koda yaushe yana zuwa a matsayin majrur ne. So himarur rajuli, ba za ka iya cewa himarur rajulu ba, ba za ka iya cewa himarur rajula ba, dole ka ce himarur rajuli. Kana son ka ce gidan Hamid, ya za ka ce? Sai ka ce baitu Hamidin, baitu Hamidin. Kake son ka ce motar principal ɗin, ya za ka ce? Sai ka ce sayyaratul mudiri, sayyaratul mudiri, sayyaratul mudir. Sai kake son ka ce handkerchief ɗin Ammar, ya za ka ce? Sai ka ce mindilu Ammarin, mindilu Ammarin, mindilu Ammar. Sai kake son ka ce sunan ɗalibin, ya za ka ce? Na'am, sai ka ce ismu ɗalibi, ma'ana mudaf ya ɗau damma, mudafun ilayhi ya ɗau kasra. Ismu ɗalibi, ismu ɗalibi. Wane ne ma mudaf? Mudaf shi aka mallaka. Wane ne mudafun ilayhi? Shi ne ya mallaka. To sunan ɗalibin, ai ɗalibin ne ya mallaki sunan, shine na ce ismu ɗalibi. Sai kake son ka ce ɗakin Allah, sai ka ce me? Baitullahi. Amma bait gida kenan, So amma mu za mu fassara Hausa sai mu ce ɗaki, ɗakin Allah. Baitullahi ɗakin Allah, Baitullahi ɗakin Allah, Baitullah. Sai kake son ka ce a cikin littafin Allah. Na'am, to ga wani karatun nan a nan. Sai ka ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. So na faɗa mana mudafun yana ɗaukar damma. Asali kitabullahi ne, me yasa nan ya ɗau kasara? Saboda zuwan harfu jar. Dama na faɗa mana mudaf na iya canjawa wasalinsa, na iya canjawa gwargwadon buƙata. A nan me yasa ya ɗau kasara? Saboda fi ta zo, kuma fi harfu jar ce. Da fi ta zo sai kitabi ya zama ismun majrurun wa huwa mudaf, lafzul jalala sai ya zama mudafun ilai. Mun gane ai. So mudaf na iya canjawa gwargwadon buƙata. Idan harfu jar ya zo kafin mudaf, mudaf zai ɗau maka kasara. Amma ba zai ɗau kasratain ba, kasara zai ɗauka. Dan haka in ka zo li'irabi za ka ce fi harfu jar kitabi, kar ka ce kitabin bil kasratain. Mun gane ai. Sai ka ce fi harfu jar kitabi, sai ka ce ismun majrurun wa huwa mudaf, lafzul jalala mudafun ilai. Nan ma ga wani nan. Sai aka ce kake son ka ce daga gidan malamin, sai ka ce me? Min baitil mudarris, min baitil mudarris, min baitil mudarrisi. So a nan asali yadda zancen yake baitul mudarrisi ne, gidan malamin. Wannan baitun ta ɗau damma. So amma me yasa nan yanzu ta ɗau kasara? Saboda zuwan harfu jar na min, sai ya koma min baitil mudarrisi. Saboda min ta zo harfu jar ce, baiti sai koma ismun majrurun wa huwa mudaf, al mudarris mudafun ilai. Nan ma asali ala maktabil mudiri, akan teburin principal ɗin. Asali maktabul mudiri ne, teburin principal ɗin ko. So sai aka kawo harfu jar na ala, sai aka ɗaura, sai aka ce ala maktabil mudiri. So asali maktabul mudiri ne, amma saboda zuwan harfu jar na ala sai maktabi ya koma ismun majrurun wa huwa mudaf, al mudiri mudafun ilai. Ala harfu jar maktabi, kar ka ce maktabin, ka ce maktabi. Maktabi ismun majrurun wa huwa mudaf, al mudiri mudafun ilai. Sai tamrin na uku ake ce mana iqra, makaranta. So wannan ba rubutu kuma babu cike-cike. Wannan so ake ka gane concept ɗin, so ake ka gane karatun, ka fahimci yadda karatun yake. So shi yasa ba a baka fill in the blank ba ko kuma ba a ce maka ka rubuta ba, kawai karatu ake so kai ka gane. So sai aka ce maka aina baitul mudarris, ina gidan malamin yake. Kun ga baitul mudarris tarkibi ne na idafa, ma'ana construction ne na idafa, mudaf da mudafun ilai kenan. Sai aka ce aina baitul mudarris, ina gidan malamin yake, sai ka ce huwa ba'idun, yana a can nesa. To me zaka iya faɗa min game da huwa? Na'am, huwa ita damiri ce munfasil, ma'ana wakilin suna ne wanda yake zuwa a ware. Kuma an gina shi akan me? Na'am, an gina shi akan fataha. Kuma mun faɗa mun ce mubtada wani irin wasali yake ɗauka? Marfu'un ne shi bi damma, khabarun kuma marfu'un bi dammataini. Amma a nan huwa ta zo a mahallin mubtada. To me yasa bata ɗau damma ba? Kuma mun ce mubtada marfu'un bi damma. To abin da zaka faɗa min sai ka ce min ai huwa mabani ce, a gine ta zo, ta zo a gine. Dama mun sani dukkan wakilan suna, pronoun, suna zuwa a gine ne. An gina ta akan fataha, shi yasa bata ɗau damma ba, duk da mubtada damma yake ɗauka, kuma duk da huwa ta zo a mahallin damma. Sai dai ita ta zo a gine akan fataha, amma ta zo a mahallin damma ne. Sai ka ce fi mahalli raf'in. Saboda yadda maganar take asali shine albaitu ba'idun. Albaitu, wannan huwan ta wakilci baitu ne, kuma baitu, albaitu, in zan kawo albaitu nan zan kawo masa damma. Dan haka huwa ta zo a mahallin bait, dan haka duk da fataha ta ɗauka amma ta zo a mahallin damma, shine fi mahalli raf'in. So in ka zo nan sai ka ce mun huwa damirun munfasilun mabniyun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada. Ba'idun kuma sai kasance me? Sai kasance shine khabar ɗinka. Dama khabar marfu'un bid dammataini. Na'am. So sai misali na biyu, sai aka ce alqur'anu kitabullahi, alqur'anu kitabullahi, alqur'anu kitabullah. Alqur'ani littafin Allah ne. To nan in ka zo ya zaka yi li'irabi? Na'am. Sai ka ɗauko alqur'ani shine mubtada ɗinka. Alqur'ani zai kasance shine mubtada ɗinka. Dama mubtada marfu'un bid damma, to alqur'ani ya ɗau damma. Shi kuma khabarun marfu'un bid dammataini, sai mu ce inda babu lafzul jalala sai mu ce alqur'anu kitabun bid dammataini. Mun gane ai. Alqur'anu mubtada, kitabun khabarun. So amma sai dai kitabun da ya zo bayan kasancewarsa khabar sai kasance mudaf, kuma mudafun baya ɗaukar tanwini, shine muka shafe damma ɗaya. Sai ya kasance alqur'anu kitabu kuma kitabullahi. Mun gane ai. So alqur'ani zai kasance shine mubtada, kitabu khabarun wa huwa mudaf, shi yasa bai ɗau dammataini ba. So khabarun wa huwa mudaf, lafzul jalala mudafun ilayhi. Mun gane ai. So abin da za mu gane a nan shine idan Kalma ta kasance khabar ce kuma wa huwa mudaf, to ba za ta ɗau tanwini ba. Ka gane wannan. Idan kalma ta kasance khabarun wa huwa mudaf, ba ta ɗaukar tanwini. Mun gane ai. So wannan shine abin da ya faru a nan. So alka'abatu, Ka'aba, Baitullahi, ɗakin Allah ce. Alka'abatu Baitullahi, alka'abatu Baitullahi, alka'abatu baitullah. So a nan muka zo za mu ga alka'aba ita ce mubtada ɗinmu. Dama mubtada marfu'un bid-damma, khabaru marfu'un bid-dammatayn. So alka'abatu mubtada marfu'un wa alamatu rafi ad-dammatu adh-dhahira. Ga damma nan ƙwararro muna ɓaro-ɓaro muna ganin ta. So ita ce alka'abatu shine mubtada ɗinmu, baitu kuma zai kasance shine khabarun wa huwa mudaf. Dama na ce mana khabarun wa huwa mudaf baya ɗaukar tanwini, dan haka ba zan iya cewa alka'abatu baitun ba. Da babu lafzul jalala haka ya kamata ya kasance alka'abatu baitun, mudaf da mudafun ilayhi, mudaf, sorry, mubtada da khabar, mubtada marfu'un bid damma, khabar marfu'un bid dammatayn ko. So alka'abatu mubtada, baitun khabar. So amma saboda zuwan lafzul jalala Allah, sai kasance baitun ba zai iya ɗaukar damma ba, dammatayn ba, sai dai ya ɗau damma ɗaya. So alka'abatu mubtada, baitu khabar wa mudaf, lafzul jalala mudafun ilai. Sai jumla ta huɗu aka ce Muhammadun, manzon Allah, annabi Muhammadu. Sai aka ce sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, shi manzon Allah ne. Muhammadu, ba ni labari game da Muhammadu, sai ka ce rasulullahi, shi manzon Allah ne. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasulullahi. So in za mu yi li'irabi sai mu ce Muhammadun shine mubtada ɗin mu. So amma mun ce mubtada yana ɗaukar alif da lam, yana ɗaukar alif da lam, amma kuma a nan Muhammad bai ɗau alif da lam ba. Eh, Muhammad bai ɗau alif da lam ba saboda proper noun ne, sunan mutane ne. Sunan mutane dama na faɗa mana baya ɗaukar alif da lam saboda shi an san sa. Dama ana sa abu alif da lam ne dan a sanar da shi. Yanzu in na shiga aji na ce Muhammadu, Muhammadun zai zo wurina. Don haka Muhammad da proper nouns, sunan mutane, da kuma ismul ishara da kuma dama'ir ba a saka musu alif da lam. Kamar a nan ban sa alhuwa ba, alhuwa ba'idun, ba ka saka wa pronouns alif da lam. Don haka su ma sunan mutane ba ka sa musu alif da lam. So saboda haka duk da Muhammadun ya ɗau tanwini, amma yana ɗaukar hukuncin alif da lam ne. So Muhammadun shine mubtada ɗinmu, sallallahu alaihi wasallam shi kuma parenthetical sentence ne, don haka ba za mu yi li'irabin sa ba kowa a cikin jumla, asali babu shi a cikin jumla. So rasulu sai kasance shine khabarun wa huwa mudaf, lafzu jalala Allahi mudafun ilayh. Kharaja al-mudarrisu min ghurfati al-mudir. Kharaja al-mudarrisu min ghurfati al-mudiri. Kharaja al-mudarrisu min ghurfati al-mudiri. Malamin ya fita daga ɗakin principal ɗin. So a nan abin da nake so mu gane shine wannan jumla wace iriyar jumla ce ma farko, shine abin da ya kamata mu tambayi kanmu. Wace iriyar jumla ce wannan jumlar? Jumlatul fi'liya ce saboda fi'il ne ya fara ta, verb ne ya fara ta. Don haka in muka zo li'irabin wannan jumlar sai mu ce kharaja fi'lun ne. Kuma in dai muka samu fi'ilun, labudda sai mun samu me? Sai mun samu fa'il. So kharaja fi'lun, al-mudarrisu fa'ilun. Kharaja al-mudarrisu fi'lun wa fa'ilun. Min harfu jar, ghurfati ismun majrurun wa huwa mudaf, al-mudir mudafun ilayh. Mun gane ai. Asali ghurfatul mudiri ne, amma saboda zuwan harfu jar na min sai kasance min ghurfatil mudiri. Sai ghurfati ya koma ismun majrurun wa huwa mudaf. Al-mudiri kuma mudafun ilayh. Mun gane ai. So amma nan ba ka ce kana neman mubtada ko khabar ba, saboda a jumlatul fi'liya ba ruwanmu da mubtada, ba ruwanmu da khabar. Sai misali na gaba, sai aka ce hadha baitu Hamidin wa zalika baitu Khalidin. Hadha baitu Hamidin wa zalika baitu Khalidin. Hadha baitu Hamid wa zalika baitu Khalid. Ma'ana wannan gidan Hamid ne, wancan kuma gidan Khalid ne. So in ka zo li'irabi nan, wannan hadha ɗin mece ce? Na'am, ismul ishara ce. Ismu isharati lil mufrad al mudhakkar al qarib al aqil wa ghayr al aqil. Ko suna ne na ishara ga abin da yake a kusa, mai hankali ko mara hankali, in dai namiji ne. So hadha sai kasance ismu isharatin, kuma na ce mana dama duk asma'ul ishara su ma mabani ne, kamar yadda pronouns suke mabani, asma'ul ishara su ma mabani ne. So in ka zo kan hadha sai ka ce ismu isharatin mabniyun ala sukuni, saboda alif sukun ne, an gina shi akan alif sukun. So ismu isharatin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Hadha ita ce mubtada ɗin mu. Asali baitun ne, amma saboda ya kasance khabar wa mudaf ba zai ɗau tanwini ba. So hadha mubtada, baitu khabar wa mudaf, Hamidin mudafun ilai. Ma'ana ai Hamid ne ya mallaki gidan, gidan shi aka mallaka, to shine mudaf, Hamidin ko mudafun ilai. So wa zalika baitu Khalidin, zalika shi ma ismu ishara ne, amma shi ana ishara da shi ne ga abin da yake a nesa kuma namiji. So sai ka ce zalika ismu isharatin, akan me aka gina zalika? Na'am, sai ka duba gani wani wasali ne zuwa ƙarshe a ƙarshe a zalika, fata ne. So sai ka ce zalika ismu isharatin mabniun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada. Baitun shine khabar. So amma to in dai khabar ya kasance wa mudaf ba a saka masa tanwini, sai ka ce zalika Shine mubtada, baitu khabarun wa huwa mudaf, Khalidin mudafun ilai. Ma'ana ai Khalid ne ya mallaki gidan. Sai kuma misali na gaba shine Ibnu Ammarin talibun wa Ibnu Yasirin tajirun. Ibnu Ammarin talibun wa Ibnu Yasirin tajirun. Ibnu Ammarin talib wa Ibnu Yasirin tajir. So in ka zo nan, fassara wannan shine ɗan Ammar ɗalibi ne, ɗan Yasir kuma ɗan kasuwa ne, attajiri ne, ɗan kasuwa ne. So in ka zo a li'irabi nan, dama na faɗa mana shi mudaf da mudafun ilai za su iya zuwa a ɓangaren mubtada kuma za su iya zuwa a ɓangaren khabar. So nan mudaf da mudafun ilai sun zo a ɓangaren me? Sun zo a ɓangaren mubtada. Saboda Ibnu shine mubtada kuma sai aka mallake shi, to sai ya kasance mubtada wa mudaf. Mun gane ai. Ammarin kuma sai ya kasance mudafun ilai. So Ibnu Ammarin, ɗan Ammar, har yanzu baka samu khabar ɗinka ba, baka kawo khabar ba, sai ka faɗa min khabar. Ibnu Ammarin, ba ni labari game da shi, sai ka ce ɗalibun, shi ɗalibi ne. Mun gane ai. So Ibnu mubtada wa mudaf, Ammarin mudafun ilai, ɗalibun khabar. Wa Ibnu Yasirin tajirun. Ibnu shi ma'anan mubtada ne wa huwa mudaf, Yasirin mudafun ilai, tajirun shine khabar ɗin. So za mu ga da nan da Ibnu Ammarin da Ibnu Yasirin duk sun zo a matsayin mubtada wa mudaf. Amma a nan zalika baitu Khalidin, zalika mubtada ne, baitu khabarun wa huwa mudaf, Khalid mudafun ilai. Kenan mudaf zai iya zuwa ɓangaren khabar, zai iya zuwa ɓangaren mubtada. Nan baitu Khalidin khabarun wa huwa mudaf, Khalidin mudaf ilai. Amma nan Ibnu Ammarin mubtada wa huwa mudaf. So mudaf zai iya zuwa ɓangaren khabar, zai iya zuwa ɓangaren mubtada. Shine abin da nake so ka gane. So baitul mudarrisi ba'idun wa baitu tajirin qaribun. Baitul mudarrisi ba'idun wa baitu tajiri qaribun. Baitul mudarrisi ba'id wa baitu tajiri qarib. So in ka zo nan sai ka ce baitu shine mubtada ɗinka kuma sai aka mallake shi, wa huwa mudaf kenan. Al mudarris kuma mudafun ilai. So ba'idun shine khabar ɗinka. Ba ni labari game da gidan malamin, ba'idun can nesa yake. Mun gane ai. Baitul mudarrisi ba'idun, gidan malamin a can nesa yake. So baitu mubtada wa mudaf, al mudarris mudaf ilai, ba'idun khabar. So mun ce mubtada yana ɗaukan alif da lam. So amma a nan baitu bai ɗau alif da lam. Mun ce mubtada marfu'un bi damma, khabar marfu'un bi dammataini, amma a nan mubtada bai ɗau alif da lam ba. Me yasa? So abin da yasa baitu bai ɗau alif da lam ba saboda mudaf ne. Mudaf kuma baya ɗaukan alif da lam. Mun gane? Mudaf baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. Dan haka baitu ba zai ɗau alif da lam ba, ba zai ɗau tanwini ba. Sai dai kuma duk da baitu ya zo a matsayin mubtada kuma ya zo a matsayin mudaf, so amma kuma duk da bai ɗau kuma alif da lam ba, amma kuma mudafun ne ilal ma'arifa. Mun gane ai, mudafun ne ilal ma'arifa, dan haka zai ɗau hukuncin alif da lam. Dama na faɗa mana mudafun ilal ma'arifa yana ɗaukan shi in dai mudaf ilal ma'arifa ya zo, to yana ɗaukan hukuncin ma'arifa ne, saboda mudaf ilai ɗin shi ya ɗau alif da lam, saboda an san malamin shi ma gidan an san shi. So kuma mubtada dama yana zuwa da alif da lam. To duk da baitu bai zo da alif da lam ba, dama zai ɗau hukuncin alif da lam. So baitu mubtada wa mudaf, al mudarris mudaf ilai, ba'idun shine khabar ɗin mu. Wa baitu tajiri qaribun, gidan ɗan kasuwan a kusa yake. So baitu mubtada wa mudaf, at-tajiri mudafun ilai, qaribun shine khabar ɗinka. Hadha miftahu sayyarati, wannan mukullin motar ne. Aina miftahul baiti, ina mukullin gidan yake? Hadha miftahu sayyara, aina miftahul bait? Hadha miftahu sayyarati, aina miftahul baiti? So a nan in ka zo, menene hadha? Na'am, hadha ismul ishara ne kuma mabani ne. Duk asma'ul ishara mabani ne su ma. An gina shi akan alif sukun kuma ya zo fi mahalli raf'in, ma'ana ya zo a mahallin damma saboda mubtada damma yake ɗauka. So duk da bai ɗau damma ba, amma ya zo a mahallin damma. So wa hadha ismu isharatin mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Miftahun wa miftahu zai kasance shine khabar ɗin. Asali hadha miftahun ne bid dammataini. So amma abin da yasa muka cire damma ɗaya saboda khabar ne wa mudaf, kuma na ce mana khabar wa mudaf baya ɗaukar tanwin. So miftahu khabar wa mudaf, as-sayyarati mudafun ilai. Aina miftahul baiti, ina makullin gidan yake? Miftahul baiti shi ma tarkibi ne na mudaf da mudafun ilai, ma'ana tarkibi ne na idafa, construction ne na mudaf da mudafun ilai. Man anta ya waladu, wane ne kai ya kai yaro? Ana ibnu Abbasin. Kun ga sai na ce ana ibnu Abbasin, ni dan Abbas ne. Wannan hamza ya sunanta ma? Na'am, sunanta hamzatul wasl, kuma ana shigar da ita idan ya kasance kalma ta zo kafin ta. So shi yasa na ce ana ibnu Abbasin. In zan rabe sai na ce ana Ibnu Abbasin, amma in na haɗe sai na ce ana ibnu Abbasin, ni dan Abbas ne. Na'am, me ka sani game da ana? Na'am, ana damiri ne munfasil na mutakallim, na mai magana kenan, na first person ana. So ana akan me aka gina ana? An gina ta akan alif sukun ne. So sai ka ce ana damiru munfasilu mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Ibnu khabar wa mudaf, Abbasin mudafun ilai. Wa Ibnu man huwa, shi kuma dan wane ne? Wa Ibnu man huwa, Shi kuma ɗan wane ne? Sai aka ce huwa bunu Khalidin, shi ɗan Khalid ne. A nan ya waladu, man anta ya waladu, me yasa ba mu ce ya waladun ba? Saboda zuwan ya'un nida. Dama na faɗa mana idan ya'un nida ta zo a sunan da ya zo a gabanta mai ɗauke da tanwini, ana shafe mata tanwini. Ya waladu, ban ce ya waladun ba. So huwa bunu Khalidin, huwa bunu Khalidin, wannan menene? Na'am, damiri ne. Wani irin damiri? Damiri ne munfasil. Akan me ake gina shi? Akan fata. Dan haka sai ka ce huwa damirun munfasilun mabniun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada. Ibnu shine khabar ɗinka wa mudaf, Khalidin mudaf ilayhi. Tambaya ta a nan, me yasa ban ce huwa bunun, huwa bunun, sai na ce huwa bunu? Ban saka wa Ibnu tanwin ba, saboda Ibnu khabar ce wa mudaf, kuma khabar wa mudaf ba ɗaukar tanwini. So huwa mubtada, Ibnu khabar wa mudaf, Khalidin mudafun ilai. Aina masjidu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? A ina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? To sai aka ce mana huwa fil madinatil munawwara, shi a madinatil munawwara yake, shi masallacin kenan. So asali da zancen yake almasjidu, sai ka ce almasjidu fil madinatil munawwara, saboda mubtada yana ɗaukar alif da lam. So sai wata wakilce shi. So huwa mubtada, huwa sai ka ce damirun munfasilu mabniun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada, fi kuma zai kasance harfu jar, almadinati zai kasance ism majrur wa huwa man'utun, almunawwarati na'at. Ba mu na'at da man'ut ba, amma za mu yi na'at da man'ut insha Allah nan gaba. Za mu yi bayanin shi shi ma filla filla, amma ba mu yi shi yanzu ba, don haka ba za mu shiga dogon bayani akan sa ba. So huwa mubtada, fi harfu jar, almadinati ism majrur. Wannan fil Madinati shine khabar din mu, jar wa majrur shibul jumla khabar. A wani irin khabar ma guda nawa muke da su? Na'am, muna da khabar guda biyar. Na farko akwai khabarun mufrad kamar at-talibu jalisu, sai kuma harfu jar ism majrur shibul jumla khabar, sai kuma zarfun shibul jumla khabar, sai kuma jumlatul fi'liya khabar, sai kuma jumlatul ismiya khabar. Wanda muka yi last shine zarfun shibul jumla khabar, dan haka ka riƙe shi, shi ma yana da amfani. So al-madinatul munawwara, me ake nufi da munawwara? Munawwara ita ce wadda aka haskaka. Me yasa aka haskaka ta? Menene ya haskaka ta? Saboda kasancewar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina yake, shi yasa Madina ta haskaku. Mun gane ai. Har ma malamai suna ƙara wa juna ilimi a game da wai wane gari ne yafi daraja tsakanin Makka da Madina. Wasu malaman suna ganin Madina ta fi daraja, kamar Imamu Malik yana ganin Madina ta fi Makka. Wasu malaman kuma suna ganin Makka ta fi Madina saboda kasancewar Ka'aba a cikin garin Makka. So amma dai mahallin shahid, duka garurukan suna da daraja. Mun gane ai. So Madinatul Munawwara, gari da aka haskaka. Al-Madina shine birni. So amma Madinatun shine birni, amma aka kawo shi da alif da lam. Mu musulmai muna ɗaukar Al-Madina ya koma Madina wadda take a Makka. Na'am. So yanzu abin da nake so mu gane, munawwara ta samo asali ne daga nawwara. Nawwara shine ya haskaka, ya haskaka, ya haskaka wani abu. To nawwara ya haskaka ko kuma ya haska, yunawwiru kuma yana haskawa ko kuma yana haskakawa. Munawwirun shine wanda yake haskawa. Munawwirun shine wanda yake haskawa ko wanda yake haskakawa. Munawwarun ko wa munawwaratun, wanda aka haska kenan. To shine almunawwaratu, madinatul munawwara ita ce wadda aka haska. Kun ga nawwara ya haska, kamar kataba ya rubuta, yunawwiru kamar yaktubu yana rubutawa, munawwirun shine kamar katibun wanda ya rubuta, munawwarun wa munawwaratun shine maktubun ko kuma maktubatun. Mun gane wannan shine ismul fa'il da ismul maf'ul. Amma wannan karatu ne na littafi, ba ma na biyu ba, na uku. So sai hankali insha Allah za mu ci gaba hankali hankali. In dai muna bibiyar karatu, muka zo littafi na uku, duk za mu yi bayanin ismul fa'il da ismul maf'ul. Mahallin shahid, nawwara ya haska, yunawwiru yana haskawa, munawwirun wanda yake haskawa, munawwarun wa munawwaratun wanda aka haska. To almunawwaratu ita ce wadda aka haska ita. To almadina ita mana magana dama akan Madina ne. To almunawwara wadda aka haska, me ya haska ta? Kasancewar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin, to shine ya kasance mai haske. To insha Allah za mu saka aya a nan. A zama na gaba za mu ci gaba daga jumla ta 13. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.